Wasu daga cikin mata suna tsammanin cewa ita mace idan ta aikata istimna'i baya haifa mata da illa. Sabili da mafi yawancin tattaunawa da muke yi da kuma ake yi akan illolin istimna'i ya fi gudana ne a cikin illolin da yake sabbaba wa maza. To yau zance ya zo da mu akan illoli da istimna'i suke haifawa 'ya'ya mata. A illolin da istimna'i suke haifawa 'ya'ya mata ba su gaza illoli da suke haifawa 'ya'ya maza ba. Da farko, istimna'i yana haifar wa 'ya mace rauni a kwakwalwanta da gangan jikinta. Sai kiga kin fara fama da mantuwa, sai kiga idan kika farka daga bacci ba kya iya komawa, sai kiga sha'awarki kin kasa samunta. Kin sha maganin sanyin, kin sha maganin basir ɗin, kin sha maganin ni'iman, amma ki ji ɗif baki samu sakamako ba, baki samu result ba. To me yasa baki samu sakamakon ba? Kin yi cuta daban, magani daban, maganin istimna'i daban, maganin sanyi daban, maganin basir daban. So sa'annan illa na gaba da yake haifa wa ya mace shine yana raunatan mata da kwakwalwanta, yana raunatan mata da zuciyanta, afuwan nake so na ce. So in ya raunatan mata da zuciyanta, sai ta fara jin tsoron abin da bai kamata a ce ta ji tsoron shi ba, sai ta fara jin yawan faduwar gaba. Idan aka yi rashin sa'a, mai magani wanda bai san ciwon ba, bai fahimci ciwon ba, ana zuwa sai ya ce iskokai ne, ya je ya dinga banka miki hayaki, ya banka miki hayaki, ki je ki ta yin hayaki, ciwo ya kici ya ki cinyewa. A sa'an nan kuma yana haifa wa ya mace a rauni a abin da ya shafi a maranta, sai jinin al'adanta ya fara wasa. Sai ki ga duk sanda zaki jinin al'ada sai kin yi ciwo, kuma ki sha maganin, ki sha maganin, ki ga bai ba, ai maganin iskokan a ga bai ba. Sannan yana sabbaba wa ya mace fitan wani ruwa a gabanta mai wari, fitan wani ruwa a gabanta mai wari wanda wayyazu billah, ba zan ce komai ba. Sa'an nan yana sabbaba wa ya mace ƙuraje a gabanta, musamman wacce in za ta yi istimna'in ma ƙazama ce kawai, at any moment za ta iya tura hannunta kawai. So wannan ita illar nata zai fi yawa. Sa'annan kuma uwa uba illan da zai haifa wa ya mace shine namiji zai iya yin istimna'in shi, ya yi so biyu, so uku, so huɗu, ya yi ta yi ma, ki ga aljana bata aure shi ba. Amma kwa ita ya mace, ita kwa ya mace, wallahi wallahi aljani yana da saurin aurenta. To kuma sakamakon yaye tsiraicin nan da take yi in za ta yi istimna'in, aljani sai ya zo wucewa, sai ya sha'awanta, sai ta burge shi, shikenan ya makalkale mata. Wallahi an sha samun aljani ya yi kuka ya rantse da Allah shi ba zai iya rabuwa da ita ba, saboda shi yana santa, shi santa yake yi. Kuma ba wani abu ne ya jawo ta bashi wannan daman face yaye tsiraicin ta da ta yi ta saba wa Allah. Sa'annan kuma kun ga an samu babbar matsala kenan. Sai ki ga duk wanda ya zo neman aurenki, da zaran an zo ga maganan aure sai ya saba, sai ki ga ya wuce, ko kuma ke a karan kanki ki ji na ma daina son wannan ni. In ƙawarki ta tambaye ki, wayya mutumin naki, ka mutumin nan nawa ni ƙyale ni da shi, me yasa ba dalili, me yasa ba dalili, me yasa? Ko kuma sai a dan ɗauki wani ɗan ƙaramin dalilin da duk mai hankali da aka ga yammawa bai kai a ce an samu faɗa a tsakanin masoya wanda suke shirin aure ba. So kin ga illar da istimna'i yake haifarwa. Sa'annan kuma istimna'in nan yana sanya ki ki shiga cikin damuwa, domin duk sanda kika tuna cewa istimna'in nan da kika yi kin saba wa Allah ne, sannan kuma kin saba wa al'adarki, sannan sai ki ji kin shiga damuwa, sai ki ji kai dama ban yi ba. Kin ga ya sanya ki cikin nadama, ya sanya ki cikin nadama. So istimna'in nan yana da illa sosai ga 'ya mace, ba wai ga iya 'ya'ya maza bane yake da illa, ba wai ga iya 'ya'ya maza bane yake da illa. Sa'annan wani zai iya cewa to ai Dr. Mikael ya ce, ko Malam Mikael ya ce, ko Mikael ya ce, ai shi namiji zai iya yi ba tare da aljana ta aure shi ba. A'a, ba haka nake nufi ba. Ina nufin saurin aljana ta aure aljani ta aure aljani ya auri ya mace ya fi Sauri akan aljana ta auri ɗa namiji shine abin da nake nufi, amma ba wai shi ma ɗa namijin aljana ba ta auren shi bane, tana auren shi mana. Shi ma sai ki ga da zaran an fara maganan aure sai ce bari in ɗan samu wasu 'yan kuɗi, kuma yana da kuɗi ba, amma sai ka ji ya ce bari ya ɗan samu 'yan kuɗi. So shi ma kuma a karan kansa already ɗa namijin mun riga mun ambaci daga illolin da yake haifa masa, kaman kankancewan gaba, kaman saurin kawowa, kaman yawan mantuwa da sauran illoli da muka ambata wanda shi istimna'in nan yake haifarwa. Kar ku manta kuna tare da ni Dr. Mikael Hassan Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics. Ga wanda suke garin Kaduna, za su iya ziyartar mu a cibiyar mu da take a Ministries, Kasuwan Bacci. Ga waɗanda kuma suke wajen garin Kaduna, idan suna buƙatar magungunan mu da muke haɗawa, za su iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambar waya wanda take gaban screen, insha Allah.